Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. In sha Allahu za ta ji, ya faɗa yana ƙoƙarin fita. Ganin har yanzu su Humaira suna tare ya sa ko kallon inda suke bai yi ba, duk da zuciyarsa na mugun bugawa. Cikin sassarfa ya ƙarasa wajen motarsa ya shiga aka ja shi suka bar gidan. Jingina ya a jikin motarsa yana mai lumshe idanu, zuciyarsa sam babu daɗi. Hafiz, kallon Humaira ya yi ganin yanayin sauya ya ce, me ke faruwa? Na ga yanayinki ya canza ne. Murmushi ta mai ta ce, ba komai, kawai ba na jin daɗin jikina ne. Kallonta ya yi cike da tausayawa ya ce, ko za ki shiga ciki ne? In ya so an jima ma ci gaba da maganar a waya. Gyaɗa kai ta yi tare da rungume hannayenta a ƙirji ta ce, ba damuwa. Har ta juya za ta tafi sai ta tuna da saƙon da mahaifinta ya bata. Juyowa ta yi, ganin Hafiz ɗin har ya ɗan yi nisa da tafiya. Ɗan ɗaga murya ta yi ta ce, ya Hafiz. Juyowa yana kallon ta cikin so da ƙaunarta. Takowa ya fara yi har ya zo inda take ya ce, gani. Murmushi ta yi ta ce, ya Hafiz. Dama Daddy ne ya ce in baka. Ta faɗa tana miƙo masa key ɗin mota. Murmushi shimfiɗe a fuskarta. Hafiz zaro ido ya ce, what a surprise. Daddy ne ya ce ki bani. Dariya ta mai gani yadda ya wani zaro idanuwa ta ce, yes. Shi ne ya baka halak malak. Ga dukkan alamu baya so yana ganin in-law ɗinsa yana tafiyar ƙasa. Murmushi ya yi amsa ya ce, bari na je na ƙara yi masa godiya. Dakatar da shi dai ta ce, kar ka damu, na yi masa. Kuma ai Daddy baya nan domin ya fita. Kallonta ya yi fuskarsa cike da mamaki ya ce, yaushe ya fita ɗin? Bayan yanzu muka baro su a ɗaki. Murmushi ya yi ya ce, murmushi ta ce, ta ƙaramin gate ya fita. Gyaɗa kanshi ya ce, amma ya zama min dole na zo na yi godiya. Dariya kawai Humaira ta yi yayin da ta nuna masa 'yar madaidaiciyar motar da aka bashi. Sosai ya farin ciki mara misaltuwa ya hau ya tafi da ita gida. Kwanakin ba wuya, yau saura kwana 5 biki, yayin da gabaki ɗaya gidaje biyun suka hau hidimar biki. Don tun ranar Litinin za a fara event. Akwati na gani na faɗa Hafiz ya yi ma Humaira, kasancewar kuɗin da ya samu masu yawa a wajen mahaifinta. Shi ya sa yana zuwa gida ya ce ba za a kai akwatin nan ba, sababbi zai canza. Kaya na alfarma Hafiz ya yi wa Humaira, danginta sun yaba matuƙa. Haka da aka je gidanta shi ma sun yaba da tsarin gidan duk da dai madaidaici ne daidai shi. Babban falo ne wanda zai iya cin set ɗin kujeru biyu, sai three bedrooms da dining, sai kitchen, sannan kowane bedrooms akwai toilet a cikinsa, sai parking space wanda zai ci mota ɗaya da ragowar fili. Tsarin gidan ya yi matuƙa. Tsakar gidanta sun ji flowers daidai su ga hasken fitilu yayin da Alhaji Sa'id kuwa ya narka mata dukiya a gidan, dukiya ta gani ta faɗa. Tunda Maryam ta ga uban kayan da Alhaji Sa'id ya saka wa Humaira sai da ta so ta haukace saboda tsabagen baƙin ciki da bala'i da ke cikin ranta. Babu wanda ya bi ta kanta bare a san halin da take ciki. Ranar wunin ɗaki ta yi tun sai da ta yi tozali da kayan da za a kai wa Humaira. Ɓangaren Imran kuwa abin ba sauƙi domin ya yi sallar dare babu adadi, ya yi sadaka amma son Humaira ya ƙi goguwa a cikin ransa. Duk da yanzu yakan nuna halin ko in kula a sha'anin bikin amma tabbas abin yana cin shi cikin zuciyarsa. Sai dai yanzu ya maida lamarinsa gun Ubangiji. Wayarsa ya kafe da idanu yana kallon pre-wedding picture ɗin su Humaira. Sun yi kyau matuƙa sun dace da junansu sai dai yadda ya ji wani abu a maƙogwaronsa ya sa shi saurin yin deleting ɗin hoton. Ya ajiye ta a ƙirjinsa yana mai lumshe ido. Tabbas ya san ya rasa Humaira har abada, ta yi mishi nisan da ba zai taɓa iya kamo ta ba. Jin an turo ƙofa ne ya sa shi buɗe idanunsa da suka sauya kala. Aliya ce ta shigo, kana kallon ta za ka tabbatar da tana cikin matsananciyar damuwa. Kau da kanshi ya yi gare ta saboda yadda ta rame na ɗan wasu kwanakin nan. Sosai Imran yake tausaya mata duk da ita ta janyo wa kanta. Amma idan ya yi la'akari saboda son shi ne ta yi hakan sai ya ji ina ma shi ne mai matsalar ba ita ba. Cikin sanyin murya ta gaishe da shi, amsawa ya yi tare da ƙoƙarin tashi. Ya ce, ya jikin naki? Ba da sauƙi, ba za ka je wajen dinner ba? Dinner kuma? Ya maimaita fuskarsa ɗauke da mamaki. Ɗaga mishi kai ta yi ta ce, ba yau ba ne dinner ɗin gidan su Hamza ba? Nan take ya gane dinner ɗin su Humaira take nufi. Kwantawa ya ce, no, ba zan je ba, ba na jin daɗin jikina ne. Hannunsa ta riƙo fuskar ta fal da ruwan hawaye ta ce, don Allah. Sai kuma ta yi shiru tana wani tunani na daban.
Gyara kwanciyarsa ya a kan filo ya ce, "Uhum. Faɗi abin da za ki ce." Hawayen da ta maƙale ne suka sauka a kan kuncinta. Ta ce, "Don Allah Excellency, ka yi haƙuri. Na san har yanzu kana jin haushina duk da na san kai adalin mutum ne. Amma ka yi haƙuri ka yafe min, na san na tafka babban kuskure a rayuwata." Kallon ta da idanunsa mai matuƙar hargitsa tunaninta ya ce, "Aliya, ni baki min komai ba. Hasali ma kanki kika cuta, ni namiji ne ina da ikon aurar mace sama da guda huɗu, ke fa? Kin cuci rayuwarki saboda wani dalili naki na daban, ki sani baki cuce ni ba. Wallahi kanki kika cuta. Duk wanda ya baki wannan muguwar shawarar to ki sani an cuce ki, an gama da rayuwarki." Kuka ne mai ƙarfi ya ci ƙarfinta ta fara yi ba ji ba gani. Imran kuwa ko kaɗan baya ƙaunar jin kukanta. Shi yasa ya janyo ta jikinsa ya fara aikin lallashi. Yau ta kama Friday, yayin da yau ne ɗaurin auren Humaira da Hafiz. Bayan an sauko daga sallar Juma'a. Ƙarfe 2 daidai mutane suka hallara, unguwar su Humaira ta cika maƙil babu masaka tsinke. Domin kuwa ɗaurin auren 'yar babban mutum ake yi a ƙasar tamu. Tun daga kan 'yan siyasa, 'yan kasuwa, sarakuna, 'yan jaridu da sauran al'umma. Gashi ita ce babbar jikar shugaban ƙasa da za a aurar. Humaira ta ga gata matuƙa, ƙarfe 2 daidai aka ɗaura auren Humaira Sa'id tare da angonta Hafiz Aliyu Abdullahi. A kan sadaki ₦100,000 ajalan ba kajalan ba. Ana gama ɗaura auren maroƙa suka bayyana, ba abin da kake ji sai busa. Nan na hango ango, nan na hango ango Hafiz sai washe baki yake yana mai gaisawa da 'yan uwa da abokanan arziki. Amarya Humaira ta yi kyau matuƙa. Gashi ta ci uban makeup cikin gidan bikin kuwa. Manyan mata kawai za ka gani, mata masu ji da kansu masu aji. Yayin da amarya Humaira an sha gyara har an gaji. Kasancewar Humaira ba ta da wasu ƙawaye sai yaran 'yan uwa ƙawayen mamanta suka kira ta. Nan suka fara yi mata lecture ɗin zaman aure yadda za ta gyara kanta da mijinta da kuma muhallinta. Sosai suka zauna suka wayar da ita abubuwan da suka shigar mata duhu. Humaira ta ji daɗin hakan. Ita dai Dr. Hafsa shiru ta yi ta zabga tagumi. Ganin da gaske ne fa Humaira ta zama matar aure. Sosai ta tausaya wa ‘yarta don gani take yi ta yi yarinya da yawa. Amma ya za ta yi? Haka Allah ya tsara lamarinsa, amma tabbas tana tausaya wa ‘yarta. Duk da ta san Hafiz nagartaccen namiji ne. Imran yana zaune yana kallon labarai yana duba wasu takardu. Dan shi har ga Allah ya manta yau ne ɗaurin auren Humaira. Duk da dama ya ce ba zai je ɗaurin auren ba. Jin ana sanar da ɗaurin auren Humaira ya sa shi ɗagowa yana kallon TV ɗin. Ganin ɗimbin al'umma ga 'yan siyasa, shugaban ƙasa da kanshi, ga sarakuna ya sa shi saurin rintse ido yana mai dafa saitin zuciyarsa. Jin tana harbawa da ƙarfi da ƙarfi. Sai a yau ya yarda cewar shi da Humaira har abada. Domin kuwa ta zama mallakin wani shi ba shi ba. Idanunsa ne suka yi jazir ya kashe tibin gabaki ɗaya yana mai furzar da iska. Yana mamakin yaya aka yi har suka aurar da Humaira a wannan age ɗin nata. Yarinyar da ko secondary school baya tunanin ta gama. Ganin ba shi da mai bashi amsar tambayar sai ya sa shi tashi ya shiga bedroom ɗinsa. Yana kwanciya ya ji alamun zazzaɓi na neman rufe sa. Sauri ya yi ja blanket ya kwanta yana mai matuƙar jin kishi a zuciyarsa. Ƙarfe 8 dot na dare motoci suka fara landing a ƙofar gidan su Humaira, an zo ɗaukar amarya. Humaira babu wata fargaba ko tsoro na barin gida. A nan ne Dr. Hafsa ta tabbatar da yarinyarta tana fama da ƙuruciya. Haka Sa'id ya sa aka kira masa ita ya mata nasiha mai ratsa jiki. Dr. Hafsa ma ta yi mata daidai gwargwado. Duk da tana fama da kewar 'yarta. Sa'id da Dr. Hafsa har bakin ƙofa suka raka 'yar tasu tare da saka ta ta yi addu'a. Su ma suka yi addu'a. Maryam kuwa tun da aka fara sha'anin ko ƙeyarta babu wanda ya gani. Wannan karan ta kasa ɓoye kishin nata sai da ta fito da shi ƙarara kowa ya gani. Humaira har ta shiga motar sai ta fito ta rungume mahaifinta tana mai zubta hawaye. Dr. Hafsa ita ma ƙwalla ta ji tana ƙoƙarin zubowa daga fuskarta. Cikin shashshekar kuka Humaira ta ce, "Ni na ma fasa auren." Murmushi ne ya subuce wa Dr. Hafsa. Ta ce, "Kin isa ma, oya maza shiga mota ke ake jira." Kallon da Sa'id ya mata ne ya sa ta yin shiru, ya ce, "Ba a haka, lallaɓa ta ya kamata mu yi, ba da faɗa za ki mata ba." Kwafa Dr. Hafsa ta yi ta bar wajen tana mai jin tausayin 'yarta. Da dabara Sa'id ya lallaɓa Humaira ta shiga mota, shi ma kewar 'yar tasa ta dame shi matuƙa. Yayin da su Twins su ma suna tsaye suna kallon tafiyarta, su ma sun ji babu daɗi ko kaɗan. Sai da suka tabbatar da motar su Humaira ta bar gidan sannan kowannensu ya bar wajen.
Zukatansu cike da kewar yayar tasu. Dr. Hafsa tana jikin windo ta goge hawayen fuskarta tare da faɗin Allah ya ba ku zaman lafiya, ya kaɗe fitina a tsakani. Ita ma zama ta yi dirshan a gado tana mai jin babu daɗi. Ana yin fakin kafin ta fito matar wan Dr. Hafsa ta saka ta ta yi addu'a. Sannan ta fito, da za ta shiga gidan ma sai da ta yi addu'a, haka da za ta shiga ɗakin ta sai da ta yi addu'a. Bayan ta zauna tana ta famar rizgar kuka. Ganin za a watse a bar ta ita kaɗai ya sa ta riƙe gyalen wata cousin ɗinta tana kuka. Abin ma dariya ya ba su. Nan aka watse aka bar Humaira daga ita sai halinta. Bayan kowa ya watse aka bar Humaira daga ita sai halinta, jin gidan shiru ya sa ta ɗan jin tsoro amma sai ta dake. Hayaniyar da ta ji ne ya tabbatar mata da su Hafiz ne suka iso. Ƙara lulluɓe kanta ta tana mai sauke ajiyar zuciya. Ƙarar murɗe handle ɗin ƙofar ta ji sai da gaban ta yi mummunan faɗuwa amma sai ta dake. Hafiz ne ya shigo cikin dakakkiyar shaddarsa ya yi kyau matuƙa. Kyansa ya ƙara bayyana ga wani turare mai matuƙar ƙamshi da yake tashi daga jikinsa. Murmushi shimfiɗe a fuskarsa ya hayo gadon da take zaune ya ce amarya ba kya laifi. Murmushi kawai Humaira ta yi tana wasa da hannayenta. Kama hannun yayi yana kallon lallen da aka tsara mata wanda ya tafi mishi da hankalinsa matuƙa. Shafa hannun ya duk da yana jin wani iri a tattare da shi ya ce lallen nan ya yi kyau sosai. Sadda kanta ƙasa tai tana ƙoƙarin zame hannunta, ƙara gyara zama yayi ya ce mun yi baƙi. Taso mu je falo. Ba musu ta tashi ta bi bayansa har suka isa falon. Waje ya nuna mata sannan ta zauna, abokanan ango sai zolayar ta suke. Murmushi kawai ta yi sannan ta ɗan muskuta ta fara gaishe da su. Amsawa suka cikin sakin fuska haɗe da tambayar ya gajiyar biki. Shiru ta yi ba ta amsa musu ba. Ƙatuwar ledar da ke hannunsu suka dire mata sannan kowannensu ya miƙe. Faɗi suke to amarsu a sha amarci lafiya mu mun tafi. Shiru ta yi ba amsa. Hafiz shi ma tashi yayi ya ce bari na taka musu. Gyaɗa kanta ta yi kawai. Ganin sun fita ya sa ta tashi ta nufi bedroom ɗinta ta ɗauro alwala. Kasancewar ba ta yi sallar isha'i ba tana ƙoƙarin shimfiɗa dadduma ne ya shigo zuwa inda take ya ce me zaki? Cikin dasasshiyar muryarta wacce ta sha kuka ta ƙoshi ta ce sallah zan yi. Sallar me? Ya tambaye ta yana mai ƙare mata kallo. Kare jikinta ta da hijab ɗin hannunta ta ce da isha'i ban yi ba ne. Shi kenan idan kin idar ki min magana mu ma za mu yi tare. Rausayar da kanta ta yi tare da shimfiɗa sallayarta ta tada sallarta. Bayan ta idar da sallar ta Hafiz ya zo ya tada musu da sallah. Raka'a biyu ya ja su tare da yi mata addu'o'i da yi mata tambayar abin da ya shafi addinin Musulunci. Nan Humaira ta ba shi amsa daidai gwargwado, tashi ya ɗauko musu gasasshiyar kazarsu da drinks. Humaira ba wani sosai ta ci ba, Hafiz kuma zama ya ci ya ƙoshi abinsa. Bayan sun gama lalin kowannensu ya shiga bayi don yin brush. Nan Hafiz ya kwanta, haka Humaira ita ma ta zo ta kwanta can nesa da shi kamar ba ta so. Hafiz kashe fitilar ya yi tare da yi musu addu'ar kwanciya bacci. Imran yana kwance har yanzu zazzaɓin bai sake shi ba, ganin lokaci ya ja ya sa shi rintse idonsa. Shi kenan ya rasa Humaira domin kuwa yana da tabbacin yanzu haka tana gidan mijinta. Tausayin kanshi ne ya mamaye masa zuciyarsa, tabbas bai yi dace da soyayya ba. A ce soyayyar shi karo na farko ta zo mishi a haka, ya san ba zai taɓa son wata ‘ya mace ba kamar yadda ya so Humaira ba. Tashi ya da ƙyar ya shiga bayi don ɗauro alwala don yin sallah. Malam Habu rayuwa ta sauya masa yadda mai sauraro baya tsammani. Ya samu kuɗi, ya samu hutu domin kuwa Alhaji Sa'id ya ba shi jari mai kaurin gaske. Sannan ya daɗe da rabuwa da Kande, ya samu wata mai shekaru irin na Kande ya aura. Mace kamila mai mutunci da kamala. Sosai Malam Habu yake jin daɗin zama da ita, ƙaunar Humaira a jininsa take, sosai yake ƙaunarta. Yake kuma ji da ita domin auren nan da ta yi ya nuna bajintar shi matuƙa tamkar shi ne ya haife ta. Tsakanin Hafiz da Humaira zan iya cewa ban san wanda ya fi ba wa ɗan uwansa kulawa ba, sosai suke ƙaunar junansu tare da tarairayar kansu. Wata irin masifar soyayya ce ke tashi tsakanin Hafiz da Humaira. Duk ranar weekend baya fita sai dai ya je ya gaishe da iyayensa amma duk aikin ranar tare suke yi da Humaira. Yana mata tsaftatacciyar soyayya, haka zalika ita ma tana mishi biyayya daidai gwargwado. Tana mutunta ƙannensa da iyayen shi. Shi yasa dangin shi suke matuƙar ƙaunarta domin Humaira ba ruwanta da kowa, ba ta da sa ido akan abin da bai shafe ta ba.
Ga Humaira akwai kyauta, tsafta da kuma ibada a kan lokaci. Wannan halayen na Humaira su ke ƙara son ta a cikin zuciyar Hafiz. Tun masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.